Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniya. A cikin labaran za ku ji cewa biyu daga cikin fararen hula da ake zargi da yunkurin juyin mulki a Najeriya sun tabbatar da cewa suna da masaniya kan abin da ake shirin aikatawa. UNICEF da wasu ƙungiyoyi sun ƙaddamar da wani gagarumin shirin mayar da yara kusan 330,000 makaranta a Sudan. Babban kwamandan sojin Amurka ya ce umarni kawai suke jira domin sake afkawa Iran da yaƙi. To ga labaran B da B. Biyu daga cikin fararen hula shida da ake zargi da yunkurin juyin mulki ga shugaban Najeriya Bola Tinubu sun amince da cewa lallai suna da masaniya kan lamarin. A cikin wani faifan bidiyo da aka nuna gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja jiya Litinin, mutanen biyu suka tabbatar da haka. Domin sanin tanadin doka kan rashin bayyana laifi, musamman juyin mulki ga fararen hula, mun tuntuɓi Barista Abba Hikima, wani masanin shari'a a Najeriya.
A ƙa'idar dokokin Najeriya da ma dokoki generally, musamman na laifuffuka, idan za a kama mutum da laifi sai an tabbatar da abubuwa guda biyu. Na ɗaya shi ake kira actus reus, na biyu shi ake kira mens rea. Actus reus shine wani abu da mutum ya yi da jikinsa ko da hannunsa. Mens rea kuma shine niyyar da mutum ya yi amfani da ita gurin yin wannan abu. Saboda haka idan mutum ya zama cewa yana da bayani ko masaniya akan cewa wasu suna da shirin za su yi ku, kuma ya zama cewa bai yi komai akan wannan ba, kuma ya zama wannan mutumin farar hula ne, ba kayan soja gare shi a jikinsa ba na kaki, to zai zama cewa bai yi laifi ba. Amma idan soja ne ya zama yana da wannan, zai zama ya yi laifi, domin su akwai wajibci a kansu da daga sanda suka je akwai bayani irin wannan su kai abin gaba zuwa inda ya dace. Amma farar hula in dai ba taimakawa ya ba ko kuma ya shiga aka yi da shi ba, shine wato aiding and abetting, ko kuma ya zama cewa conspiracy ne da shi ake shishiryawa ma. To wannan ba zai zama laifi ba, saboda idan ka duba za ka ce ba za ka iya cika wannan ƙa'idojin guda biyu na mens rea da actus reus ba.
Barista Abba Hikima, masanin shari'a a Najeriya. Kamfanin mai na NNPC ya sanya hannu kan wata yarjejeniya da wasu kamfanonin ƙasar China guda biyu, Shanjiang Chemical Company Limited da kuma Fuzhou Industrial Park, domin farfado da matatun mai na Warri da Fatakwal. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan mataki dai ya zo ne bayan da matatun man suka laƙume kimanin biliyan 3 da miliyan 200 na dala ba tare da an samu biyan buƙata ba. To amma yaya masana tattalin arziki ke kallon wannan aiki idan har an cimma nasara a kai? Ga dai abin da Dr. Aminu Idris Harbau ke cewa.
Idan har aka samu suka gyaru din, lalle zai rage raɗin tattalin arzikin ƙasa da 'yan Najeriya suke fama da shi. To idan kaga a cikin gida za a sarrafa shi, to gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya sa shi a farashin da ta ga ya dace da ita. Kuma naira mu za ta ƙara daraja. So kin ga duk waɗannan wasu abubuwa ne bayan abubuwan da zai iya samarwa na masana'antu, to kaga shi ma za a samu sauƙi ƙwarai da gaske.
A watan Mayun 2025 hukumar EFCC ta kaddamar da bincike kan zargin almundahanar dala biliyan 2 da miliyan 900 da aka ware domin gyara matatun. Injiniya Kailani Muhammad, tsohon babban jami'in kamfanin na NNPC ne, ya bayyana gamsuwa da wannan yarjejeniya da ƙasar China bisa wasu dalilai.
Ta su dai Chinese in ka ba su kwangila ba za su baka kuɗi ba, ba kickback, za su baka kalenda, su baka biro ko su baka lema ko boot. Amma ka zo ka ce su baka kuɗi, ba su bayarwa. Saboda haka wannan ya yi kyau, kuma muna a nan muna supporting NNPC. In refineries mu suna aiki, talakawan Najeriya za su samu sa'ida, man nan zai wadata. Tunda refinery nan za su yi aiki nan da shekara 200, in dai ana gyara su kowane shekara 2 a yi turnaround maintenance na kirki.
Rahotanni sun nuna cewa tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024 an kashe kusan naira tiriliyan 13 a matatun Fatakwal da Kaduna da sunan gyare-gyare ba tare da an samu biyan buƙata ba.
A gaida Shamsiya Haruna. Gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasarta da suka nuna sha'awar a mai da su gida daga Afirka ta Kudu sakamakon matsalar kyamar baƙi su ne za su ɗauki nauyin kashe kuɗi da za a dawo da su. Ita kuwa gwamnati za ta tsara dukkanin batutuwan da suka shafi dawo da su gida. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Kimiebi Ebienfa, ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Abuja.
Ana zargin wasu mayaƙan Boko Haram da kai hari a sansanin sojin Chadi mai suna Barka Tolom tare da kashe mutum 24, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro suka tabbatarwa da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Majiyoyin soji wato sun faɗa wa AFP cewa mutum 25 ne suka mutu tare da jikkatar mutum 46 a yayin harin, amma hukumomi sun ce 24 ne suka mutu yayin da da dama suka jikkata. A Kamaru, sabon harajin kashi 33 kan shigo da wayoyin sadarwa daga ƙasashen ƙetare ya haifar da tashin farashin waya a kasuwannin ƙasar, lamarin da ke ƙara janyo fargaba ga ƙananan 'yan kasuwa, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu na Garwa Lirwanu Shehu Usman ya aiko mana.
Matakin na ƙaƙaba haraji na kaso 33 ga duk wayar salula da aka shigo da ita daga ƙetare na ci gaba da shafar al'umma a ƙasar.
Gwamnati ta turo muna na harajin waya, matsalolin rayuwa sun yawa, talaka yana fama da abin da zai ci, abin da zai sha, ga karatun yara.
Game da harajin waya da gwamnati fito da shi saboda musguna ma talakawan da suke ƙarƙashin su da suke mulka, don haka mun miƙa kukanmu ga Allah.
Alhaji Usman shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke shigo da waya daga ƙetare.
Gwamnati ba ta mana adalci ba. Za a zo a ƙara haraji akan waya sama 30 da wani abu a cikin 100. Gaskiya da yanzu nan kam kowa da kowa yana cikin matsala.
Uwar gida Yaya Hafsatu ita ce darakta mai kula da tattara haraji a hukumar kwastam ta ƙasar.
Ba sabon haraji ba ne, mun sauya matakai ne don yadda wasu 'yan kasuwan ke kaucewa biyan harajin. Matakan sun haɗa da tushe kwakwalwar duk wata waya da aka shigo da ita ba bisa ƙa'ida ba.
Masana tattalin arziki irin su Zubairu Yunusa na ganin matakin ba zai haifar wa talaka ɗa mai ido ba.
Kaga talaka da ya saba sayan waya a araha. Ƙara 33 nan, shi talaka shi zai ɗauki nauyi, ba ɗan kasuwa ba.
Muddin ba a yi wa tufkar hanci ba, irin wannan lokaci da talaka ke neman abin kaiwa bakin salati, matakin zai ci gaba da tsunduma 'yan kasuwa da masu buƙatar wayar cikin halin gaba kura baya saya. Rilwanu Shehu Usman, Garwa, RFI.
To daga Kamaru sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta ce bata samu damar sayar da koda kilo 1 na uranium ɗinta ba a kasuwannin duniya tun bayan da ta ƙwace kamfanin, wato ta ƙwace daga kamfanin Orano na Faransa da ke sarrafa makamashi tare da mayar da shi hannun gwamnati. Ministan makamashi na Nijar, Kanal Usman Abarshi, ya bayyana haka a yayin zantawa da kafar talabijin ta ƙasar. Domin sanin yadda masana a Nijar ke kallon lamarin, mun tattauna da Ciroma Aisami Muhammadu.
Dama ai gwamnati ba taɓa hitowa ba ta ce har ta saida shi ko wani abu, amma ta ce tunda ta karɓe shi babu wani kamfani ko ba wata ƙasa za ta zuwa ta faɗa ma ƙasar Nijar yanda za ta yi da wannan arziki nata. Kuma wannan rashin saida, kamar yadda kuka sani, wannan uranium king akwai takon saka a tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin Orano game da wannan uranium. Kamfanin Orano ya kai ƙararraki a kotu ta cinikayya ta ƙasa da ƙasa, kuma ita da kanta ƙasar Nijar ta ɗauki alwashin kai ƙaran kamfanin Orano game da wasu tuhuma da ƙasar Nijar take ma kamfanin na Orano. Kenan ƙasar Nijar ita ma ta kai ƙara, shi ma kamfanin ya kai ƙara. Kenan ba abun mamaki ba ne in minista ya hoto ya ce ba su saida shi ba tukun, tunda uranium ne ko kuma abu ne wanda akwai takon saƙa a bisa gare shi.
Ciroma Aisami Muhammadu daga Jamhuriyar Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan wani rahoton kisan gilla a Mali wanda ya biyo bayan farmakin da haɗakar 'yan tawaye da 'yan ta'adda suka kai kan wuraren da jagororin mulkin sojin ƙasar suke. Mai magana da yawun hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Seb Magongo, ya faɗa wa manema labarai a Geneva cewar sun damu matuƙa da ƙazancewar take haƙƙin ɗan adam a Mali bayan harin da 'yan tawaye da 'yan ta'adda suka kai. A cewar sa, rahoton kisan gilla da kuma bi ana kama mutane wanda ake zargi da jami'an tsaro ke yi abin damuwa ne. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ƙungiyar Save the Children tare da ƙungiyar GPE da ke haɗaka wurin tallafawa ilimi sun ƙaddamar da wani muhimmin shiri mai suna Bridge da nufin tallafawa yara 328,000 Waɗanda yaƙi ya shafa komawa makaranta a Sudan. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Shirin zai taimaka wajen sake buɗe kusan makarantu 850 a cikin jihohi bakwai na Sudan waɗanda rikici ya shafa. Za a samar da tallafin kuɗi ga makarantu, kayan karatu da kuma kujeru da tebura don sauƙaƙa yanayin koyo da koyarwa. Shirin ya kuma tanadi samar da tsaro da kuma yanayin walwala ga ɗaliban ta yadda za su zaina fargaba la'akari da halin da suka tsinci kansu a baya na tashin hankali. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da Sudan ke fuskantar ɗaya daga cikin manyan matsalolin ilimi a duniya, inda kimanin yara miliyan 8 ba sa zuwa makaranta sakamakon yaƙin da aka kwashe shekaru 3 ana yi. Sudan dai ta kasance cibiyar neman ilimi ga ɗaliban Afirka da dama, musamman a fannin ilimin addini da harshen Larabci. Amma rikicin ya sa ɗaliban ƙasashen waje tserewa, wanda hakan ya rage kuɗaɗen shigar ƙasar da kuma martabarta a fannin ilimi.
Wani jirgi marar matuƙi da aka kai wato wani harin jirgi marar matuƙi da aka kai filin jirgin saman Khartoum a Sudan ya gurgunta zaman lafiya da ya fara dawowa bayan share shekaru 3 ana gwabza yaƙi. Hari da aka ƙaddamar ranar Juma'a ya shafi wuraren da sojoji suke da fararen hula bayan ma'aikatu da hukumomi na duniya sun fara komawa tun bayan da soji suka ƙwace iko a watan Maris na 2025. Filin jirgin saman na Khartoum na cikin wurare na farko-farko da aka fara gwabza fada bayan fara yaƙi a watan Afrilun 2023 tsakanin sojoji da 'yan tawayen RSF. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ce jam'iyya mai mulkin ƙasar ta kama hanyar rugujewa duk da Firaministan wato Usmanu Sonko zai ci gaba da zama a mukaminsa idan har ya ci gaba da yin aiki yadda ya kamata. Wannan na ƙunshe a wani martanin da Faye ya fitar aka kuma watsa a gidan talabijin yayin da ake wato yaɗa jita-jitar yadda ake samun takun saƙa tsakanin shugabannin guda biyu. To labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Babban kwamandan sojin Amurka ya ce sun kammala shirye-shiryen afkawa Iran da yaƙi, umarni kawai suke jira, yayin da Pentagon ta yi barazanar mayar da mummunan martani ga hare-haren Tehran kan jiragen kasuwanci a mashigin ruwan Hormuz. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Janar Dan Ken ya bayyana shirinsu ne yayin zantawa da manema labarai a wannan Talata, yana mai cewa dakarunsa da na sauran rundunonin haɗin gwiwa sun shirya tsaf don ƙaddamar da gagarumin farmaki kan Iran. Gargaɗin Amurka na zuwa ne bayan da kakakin Majalisar Dokokin Iran Mohammad Bagher Ghalibaf, wanda ke zama jagoran Jamhuriyar Musulunci a tattaunawar neman zaman lafiya Gabas ta Tsakiya, ke cewa za su yi duk mai yiwuwa don ci gaba da iko da mashigin ruwa na Hormuz. Sakataren yaƙi na Amurka Pete Hegseth ya ce ba wai yaƙi Amurka ke buƙatar yi a mashigin ruwa na Hormuz ɗin ba. To amma Iran za ta ɗanɗana kudarta muddin ta ci gaba da kai farmaki kan jiragen ruwan kasuwanci. Yaƙin na neman komawa gaɓar ruwa mai mahimmanci da dukkan ɓangarori ke neman iko da shi, tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirin jagorantar rakiyar jiragen ruwa da suka makale.
A gaida Ahmad Abba, fashewar wani abu da ya auku a wata masana'antar sarrafa ababen wasan wuta a ƙasar China ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 26 tare da jikkata wasu 61. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Fashewar ta faru ne a masana'antar Huasheng da ke birnin Liuyang a lardin Hunan. Baya ga asarar rayuka, fashewar ta tarwatsa gine-ginen masana'antar tare da fasa tagogin gidajen da ke kusa. Jami'ai sun kwashe mutanen da ke zaune a wuraren da ke da tazarar kilomita 3 tsakaninsu da wurin saboda fargabar sake afkuwar wata fashewar. Sama da jami'an agaji 500 ne aka tura wurin, inda suka yi amfani da mutum-mutumi, jirage marasa matuƙa da karnuka masu bincike don kwashe waɗanda suka makale. Shugaban China Xi Jinping ya ba da umarnin gudanar da cikakken bincike tare da hukunta duk wanda aka samu da sakaci, kuma tuni dai jami'an tsaro suka tsare mai masana'antar yayin da ake ci gaba da bincike. Wannan hatsari ya sake tayar da hankali game da matakan tsaro a masana'antun ƙasar, musamman a birnin Liuyang wanda aka fi sani a matsayin cibiyar sarrafa kayayyakin wasannin wuta ta duniya.
Jami'an kasuwancin Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai EU sun shirya fara tattaunawa a yau a birnin Paris dangane da barazanar Washington na ƙara haraji kan ababen hawa daga kashi 15 da aka cimma a baya zuwa kashi 25. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da cewa An samu mutum biyu masu ɗauke da cutar hanta virus da kuma wasu mutum biyar da ake zargin na ɗauke da ita cikin mutanen jirgin ruwan nan a kusa da Cape Verde. A wata sanarwar WHO ta ce cikin waɗanda ake zargi na ɗauke da cutar su bakwai, mutum uku sun mutu, sai kuma mutum ɗaya da yake cikin matsananciyar jinya, yayin da mutum uku suka nuna alamun kamuwa da cutar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International.